Samu da rashi, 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 samu da rashi. Samu da rashi.
Yaya, ka tashi mana ko sai na share ka.
Ai tsawa ne daga iya gudun ruwanki. Za ki min magana ko ba za ki min ba? So ki share maka ƙafafuwa na rasa mata ko?
To tashi dai.
Ba damuwa, bari dai ɗan gyara kafa sai ki gyara.
Gidan ma yau duk yayi datti wallahi. Anya ma kake ƙaro min dattin nan ba.
Ai ku dai kuka ɓata ba wani ya ɓata ba. Ko in ce ke ma, sai dai mama na san ai ba ruwanta. A'a.
Wai wata.
To. Ya dai?
Na gaji wallahi.
Ka ji raguwa. To me kika yi?
Shara mana.
Wannan ya share hakin gaji?
Eh.
Kin ga za ki sha mamaki in kika san abin da ne a cikin gidan nan yau. Ki bani wuri ki gani. To ina abin kwashe sharan nan in kwashe.
Ke za ka neme shi. Ke za ka neme.
Yau za ki sha mamaki a gidan nan. Tun kamun mama ta fita dama na dafa abincin kin ga an shi.
Allah ya sa da daɗi.
Sai dai kin ci. Sannan ki ba da wannan maganar miji me za ki ci.
Gaskiya abincin nan yayi daɗi sosai. Ko dai gidan abinci za mu buɗe maka?
Ka ji ta kuma.
Sai ka ce irin wani yau ne ta fara cin sanwa. Yau ne kika fara ci?
Ai na yau ya fi na koyaushe daɗi.
Dan Allah fa. To shikenan, tunda haka ne yau tare kamata ma mu ci. Yau dai ina ga wannan ƙanwata komi so take ma ni zan mata. Na yi shara, na yi sanwa, to abincin ma ni zan baki. Na yi shara, to kamata ma abincin a ce ni zan baki. Buɗe baki. Gashi.
Haka da yawa?
Wannan ne da yawa? To ni wa zai ban? Ni zan ci da kaina? To ba damuwa, dama ni na dafa, idan na ci da kaina ma ba matsala ba ne.
Shikenan. Kawo, in wuce gori. Yana san ban baka ba za ka ta min mita.
To ai ban cinye na baki na ba, sai ki bari sai na cinye.
Sai fa ka ci.
A'a.
Sai ka ci.
Ki haƙuri please. Yanzu ki ci gaba da ci, dama ni na ƙoshi. Kamun ki fito na ci na cika ciki na.
Sai fa na baka shi, sai ka ci.
Mm-mm.
Sai fa ka ci.
Na gode.
To in dai baka ci ba zan ajiye.
Dama muna haka da ke?
Mun fara daga yau.
Hmm?
Daga yau mun fara.
Sannu fa.
Yauwa sannu.
Ki yi haƙuri na tsaye da ke a hanya. Da Allah ki bani adres ɗin gidanku in same ki kamar haka zai fi ko?
Duk da ba na son kula samari, amma ban san dalilin da ya sa na ji wannan ya yi min kwarjini ba.
Allah ya sa za a yarda na san gidan.
Oh, layi na biyu, gida na farko.
Jiya da na ce ki je ki tambayo kitson nan baki je ba ne?
Na je amma fa kaman ba ta nan sai kishiyarta na gani.
To kuma sai baki bar saƙo ba? Haba Rukayya, a riƙa kitso da Allah ana gyara kina ƙunshi ne? Gyara ba shine mace ba.
In fa wallahi mama kitson nan zafi duk a ba don tattamke wa mutum kai.
Kina budurwa a ce ba za ki kitso ba har sai ma na ce ki je ki yi kitso.
Alaikum ya ce ana sallama da Rukayya.
Wa alaikum salam. To ka je ka ce tana zuwa.
Ya dama ɗazu ne da na je tambayoyi kitso ɗin shine sai ya tare ni a hanya shine sai na mishi kwatance.
Ki je ki ɗauko a baya ki ce.
Rai, amin wa alaiki salam.
Salamu alaikum.
Ranke daɗe.
Ina yini?
Lafiya ƙalau, ya gida ya yau?
Lafiya ƙalau.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, ni da sunana Imran. Aiki ya kawo ni garin nan naku. Cikin ikon Allah ina ɗan shawagi na haka ina yawan ganin ki. Sai na ji kwatsam na kamu da soyayya. Sai bari in garzayo in kawo kaina tun da wuri. Dan kin san Hausawa sun ce barin ya huce shi ke kawo rabon wani. Allah ya sa dai ba a riga ni ba.
To ni me zan ce?
Kawai ki fito ki faɗa min gaskiyar abin da ke cikin ranki. Eh ko a'a, amma fa ban so ki ce a'a saboda kunnuwana ba za su juri jin kalmar a'a ba daga gare ki.
Idan kuma hakan ya kasance fa?
Ni a rayuwata Ba na tunanin rashin nasara, kullum nasara nake tunani. Haka ma a sanda na fara ganin ki nasara kawai na gani. Ba iya ni ba, duk wanda ya nasara ganin ki ko da sau ɗaya ne, to ya zama ɗan sa'a. Kin ga kaunita wa sa'a ta kai, baccin ganin ki da ne gashi har magana na yi da ki. Don haka zan iya faɗa a gaban kowa cewa ni ɗan sa'a ne.
Ya kake magana haka kamar wani wanda ya ga sarauniyar mata?
To ai ita ce, amma fa kar ki ja, don ba ni kaɗai ba ne na san da hakan. Ko da mata sun san da hakan barantana maza, na manta ban tambayi sunan sarauniyar ba.
Kaga da a ce ni sarauniya ce, da dole za ka san sunana, yanzu kuma me za ka ce?
Malama Rukayya kenan. Kar ki manta da karin Bahaushe ya ce maso abinka ya fi ka dabara. Ba iya sunanki kawai na sani ba, hada abubuwan da kike so da kuma waɗanda ba kya so. Kamar yadda na faɗa maki ina son ki, kuma ni duk wanda nake so ina ba shi muhimmanci. Domin duk abin da ka ba muhimmanci to shi ma zai baka. Ba da wasa na zo ba, don haka ke me kika yanke?
Amma ina so ka bani dama in yi tunani.
To shi kenan, kamar nan da yaushe kenan?
Kamar nan da wata ɗaya sai ka dawo, abinda na yanke sai mu faɗa maka.
Ai zan iya mutuwa kafin lokacin, gaskiya dai a duba hukuncin nan sarauniya.
To shi kenan, yanzu me kake so in ce ma?
Ke da zaki ce na dawo zuwa gobe?
Gobe kuma?
I mana sarauniyar mata.
Ina laifin ka ce nan da sati ɗaya.
A'a sarauniyar mata, don Allah ki duba hukuncin nan, bara na je zan dawo zuwa gobe.
Shi kenan, yanzu ka dawo nan da kwana 3.
Shi kenan sarauniyar mata, jiya da kika ce daidai ne, girman ki ne. Na gode. Sai an jima.
Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi.
Sannan ki sarauniyar mata, kuma fitila da ke haska dukkanin matan duniya. Duk da baki faɗa min ba, na san kina cike da mamakin ganina a yanzu. Duk da mun yi da ke, sai nan da kwana 3 zan dawo. Wato a zahirin gaskiya Rukayya, na ji daɗi na fira da muka tattauna da ke jiya, irin daɗin da ba taɓa jin irinsa ba a duniya. Sai dai sai da na koma gida sai na kasa bacci, idan na rufe ido ke nake gani, idan na buɗe ido ke nake gani. A koda yaushe a fargaba nake na wani irin hukunci zaki yanke game da ni. Rukayya, wallahi zuciyata ba za ta iya jure rashin ki ba. A rayuwata ban san rashin nasara ba. Ko kusa bana tunanin zan faɗi a duk abin da na sa gaba. Lokaci ɗaya na ji a jikina zan iya rasa ki. Hakan ne ya sa ni fargaba, shin idan na rasa ki, me zai faru? Ni roƙona a gare ki, don Allah Rukayya, ki duba makomata kafin ki yanke hukunci. Ni ina son ki da zuciya ɗaya. Rukayya, wallahi zan kula da ke kamar yadda uwa za ta kula da jaririnta. Zan ririta ki fiye da yadda mai ƙwai yake ririta ƙwansa. Kamar yadda shuka ba ta rayuwa sai da ruwa, haka nake jin ba zan iya rayuwa ba sai da ke. Rukayya, ki tuna makomar kifi idan ya bar ruwa, sannan ki tuna makomar jariri idan baya tare da mahaifiyarsa. Da irin wannan tunanin ne za ki iya gane irin halin da zan shiga idan aka ce ba kya tare da ni. Rukayya, za ki yi alfahari da irin soyayyata, domin ko ba za ta taɓa gushewa ba har tsawon numfashina. Ina mai farin cikin sanar da ke cewa ina son ki, ina ƙaunar ki.
Ka miƙe mana.
Ba zan miƙe ba sai kin sanar da ni matsayina. Amma dai murmushin nan naki yana nufin cewar kin yarda ko?
Wai Allah na. To Zini cikin dajin nan gashi ba kowa, wa zai kama min in taimaki wannan bawan Allah? Ya Allah, ka kawo min ɗauki.
Fatima! Fatima! Fatima!
Kai ka ce ka bani shi jiya.
Na fasa. Na ce na fasa.
Ni dai wallahi ba wai. Dan Allah ya kai hawa ina son ganin shi.
Duba ka gani tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan ba. Yanzu haka ban daɗe da dawowa ba daga gidan su Kalila abokin shi.
Haba Nusaiba. Ya kamata ki saki ranki. Tun da na zo cikin gidan nan har yanzu ko magana baki. Kuma kin san cewa so bai taɓa zama ƙiyayya.
Ƙarya kake yi Irfan, soyayya na zama ƙiyayya. In baka sani baka sani, daga ranar da ka wanko ƙahuwa ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, ba na son ka, ka ƙyale ni mana, a'a ka ƙyale ni, ba na son ka.
Ƙarya ke da saiwa.
Na shiga.
Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka, na lura shi kake yi. To ahir, wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta. Kai ga isasshe ko?
Ƴaƴan naki maciyata? ‘Yan duniya ga ɗaya ma can ya ta yawon banza. Har yanzu bai dawo ba. A haka kike so shi kanan in zo ɗauki ɗaya tan ba da? Ba zan ba da ba.
Music Temple P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an ɓata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura.
Bani sai ba ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samo magani tunda na ga yana son ta.
Ni gaskiya ban iya cin amana ba.
Wurin ka da zo neman alfarma. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji, ka sa a sako yaron nan masu.
Dakta Jummai.
Labarin
Ba zan yi ba.
Wallahi akwai Allah yana nan amarya ka ta yana kallon
Mu ma ga Allah muka dogara.
abun banta ajibi duk a cikin shirin Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa, sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin ƙoƙari tare da jajircewa da sahibin nata ya yi domin nemawa ta magani ba.
Malam, ya kashe ta ko? Wallahi sai mun shari'ar kai. Wallahi sai mun shari'ar kai.
Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne. Azzalimi macuci, amma kuma Allah ya fi shi.
Sai dai abubuwan da ke gani abubuwa aka ka ɗauki iyaka bashi ina ji da kunne na.
Yanzu nan baka ji abin da ake ba kai.
Ya me aka yi?
Kai baka gane wai.
A yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya haukatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production, mashiryin shiri Audu Malam, rubuta labari Nasir Sani, ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama, ba da umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun a kowace ranar Asabar ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Tsohon ƙarfe! Tsohuwar tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki. Dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wai ni suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Waye shi?
Awal ne.
Maciyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi. Lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah, ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mu kaji.
Mu haƙura kawai. Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tonu.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan?
Ba ƙaramin shiri za a yi ba.
Kai baka san ƙunar da zuciya ta ke ban ana yaba wannan mutumin.
Baƙin ciki ne a cikin rayuwata.
In karya shi ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.